Muna ganin muna ɗaga hannu mu roƙi Allah, amma ba mu ganin biyan buƙata ko? Wanda na ce muna akwai mabuɗi. To mabuɗin ma ba ko guda ba ne, biyu ne, wanda in baka kiyaye waɗannan mabuɗan ba, addu'a ka ba ta isa. Sa'an nan bancin ka san waɗannan mabuɗan, to kuma akwai abubuwan da suke kamar fika-fikai ga addu'ar, waɗanda suke saurin kaita zuwa ga Ubangiji. To amma idan babu mabuɗayyan nan guda biyu, ko kai addu'ar ba ta isa zuwa ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu haka. Muna da hadisi daga Ali bin Abi Talib, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Hadisi ne hasanun li ghairihi, yana a Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 2035. Imam Ali, Allah ya ƙara mishi yadda, ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Kullu du'a'in mahajubun." Dukkanin addu'a an samu ta shamaki tsakaninta da Ubangiji. Dukkanin addu'a abin shamakancewa ce tsakaninta da Ubangiji, ba ta isa ga Allah har sai an yi wannan mabuɗin. Ko mabuɗi ne mai sauƙi. Mabuɗin farko ya ce hatta ya yi salla ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, har sai an yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan salati shine mabuɗin farko ga addu'a.